Shishigin su ai balala cikin za su zarce cikin wato batan su ya mahuna suna kai kawo, wato ko da an wato an yaye musu wannan musibar, to ba fa imani za su yi ba, ci gaba da abin da suke yi wato na taurin kai da kafirci shine za su ci gaba da yi.
ولقد أخذناهم بالعذاب فما استكانوا لربهم وما يتضرعون.
Darra'u walaqad akhadnahum bil azabi, wallahi haƙiƙa mun kama su bil azabi, azaba shine yunwa. Eh, fa mastakanu li rabbihim, duk da haka ba su yi kankan da kai ba, ba su yi tawazu li rabbihim ga ubangijinsu ba. Wa ma yatadarrauna, kuma ba sa wato kankan da kai ayyar gabuna, wato ba sa kwaɗayi ilallahi zuwa ga Allah bin du'a da addu'a, ba sa neman wato wani abu, wato su riƙa addu'a suna roƙon Ubangiji wani abu.
حتى إذا فتحنا عليهم بابا ذا عذاب شديد إذا هم فيه مبلسون.
Mublisun. Hatta ɗin nan ibtida'iyya ce, har dai wato za fatana alaihim baban, har yayin da muka dai buɗe musu ƙofa za azabin, ƙofa wacce take ma'abuciyar azaba, shadidin mai tsanani, shine yawma Badr, ranar Badar, bil qatl da kisa, izahum fihi mublisun, sai ga suna masu ɗebe ƙauna a cikin wannan yini, ai ayi su ne suna masu ɗebe ƙauna min kulli khairin, daga dukkan alkhairi.
وهو الذي أنشأ لكم السمع والأبصار والأفئدة.
Shine wato huwa allazi ansha'a lakum sama, Ubangiji shine wanda ya halitta muku a sama ji ay al-asma maganai, wal majitai kai, wal absara da maganai, wal afidata da zukata, wato duk Ubangiji shine ya halitta muku, ya halitta muku ji, ma'ana ya faɗi abu ku ji, ya halitta muku wato gani, ayi abu ku gani, ya halitta muku kuma wato ya halitta muku zuciya, eh, wacce za ta riƙa wato kaiwa da kawowa da hasashe da karɓar abubuwa. To kalilan ma tashkurun.
قليلا ما تشكرون.
Godiya ku kalilan kaɗan ce ma ƙwarai, ma ɗin nan takidi ne na wato ƙarancin, ma godiya ku da kalilan, wato godiya ku kaɗan ce ƙwarai da gaske.
وهو الذي ذرأكم في الأرض.
Ubangiji shine wanda ya halicce ku bil ardi a bayan ƙasa.
وإليه تحشرون.
Gare shi kuma za a tara ku, tub asuna za a tashe ku a mai da ku.
وهو الذي يحيي ويميت.
Ubangiji shine wanda yake rayawa bi nafi ruhi da busa rai fil mudgata a cikin tsoka, wa yumitu, kuma Ubangiji shine yake matawa.
وله اختلاف الليل والنهار.
Sabawa yini da dare duk nasa ne, wato bisawadi da baki, wal bayadi da fari, wal ziyadatu da ƙari, wal nuqsan da tawaya. Eh, dare ya zo mu ga baki, eh, yini kuma mu ga haske, eh, kuma wani lokacin dare ya ƙaru, wani lokacin dare ya ƙaru yini ya tawaya, wani lokacin kuma yini ya ƙaru dare shi kuma ya tawaya. Ubangiji Allah ta'ala fata ta biru na balle ku izina.
بل قالوا مثل ما قال الأولون.
Bari dai qalu misla ma qala al-awwal, kafiran Maka sun faɗi irin abin da wato kafiran farko suka faɗa.
قالوا أئذا متنا وكنا ترابا وإذا مننا لمبعوثون.
Su qalu ai su wa'ancan na farkon kafiran farko wato ai sun faɗa sun ce yanzu idan muka mutu muka zama turbaya da ƙasusuwa, ayin nalam yanzu mu za mu zama ababen tasowa? La, ba za a tashe mu ba. Wa bil hamzataini bil mawdi'aini at-taqiqu wa tasilu saniyatu wa idhalu alim bainahuma ala al-wajhaini.
لقد وعدنا نحن وآباؤنا هذا من قبل.
Min qabl, wallahi haƙiƙa an mana wato alƙawari na hannu mu da iyayenmu, an mana alƙawarin wannan tashin alƙiyamar, wato za a ci an ce mana za a tashi ba da mutu bayan an mutu, to an mana wannan alƙawarin tun can gaba.
إن هذا إلا أساطير الأولين.
Ai wannan alƙawarin bai zama ba dai sai dai ƙarece ƙarece ne na mutanen farko, ai al'azahi ki abubuwan dariya, wala ajib da abubuwan mamaki, ai jam'u usturatin bidam, jam'u usturatu ne, asatiru jam'u usturatu, mufradin shine usturatu.
قل لمن الأرض ومن فيها إن كنتم تعلمون.
Kul ka ce musu, ka gaya musu, limanil ardu, ƙasa ta wace ce, Waye mai ƙasa, wa man fiha, da duk wanda yake cikin ta, min al-khalqi, daga halitta. In kuntum ta'lamuna, in dai in kuntum ta'lamuna wato. Wannan dai majalisi kamar da kowa ya sani makaranta ce, kuma makaranta ce da ake karanta Alƙur'ani, ake tafsiri. Ya kamata mu girmama wannan waje. Eh, mu girmama wannan waje. Duk abin da aka ce ya danganta da littafi na Ubangiji, ya wato yana daga cikin wato ladabi mutum ma in ya hango abin da ake yi a nan, ba ma nan kawai ba, a ko'ina, to ya kamata mutum ya yi ladabi, ya ga cewa bai kamata ya zo ya keta nan, ya keta alfarma wajen nan ana karatu, ya cika wa mutane kunne da ƙarar babur. Wannan ba daidai ba ne. Bai kamata mai hankali ma a ce sai an masa magana ba, bai dace ba.
نعم.
Kul, ka gaya musu, kullahum, ka faɗa musu, ka ce liman al'ardu, ƙasa ta waye, wa man fiha, da abin da yake cikin ta, wanda duk yake cikin ƙasar, min al-khalqi, daga halitta, in kuntum ta'lamuna, in dai kun san khaliqaha, wato mahaliccinta, wa malikaha, mamallakinta, sai kuluna.
سيقولون لله.
Za su ce duk na Allah ne gaba ɗaya.
قل فلا تذكرون.
To ka ce da su, me yasa ba za ku yi tunani ba? Bi idgami ta'i asaniyati fi dhali, fa ta'lamuna, balle ku san annal qadir, cewa mai iko, alal khalqi, bisa halitta, ibtida'an kakkare, qadirun, mai iko ne, alal ihya'i, bisa rayawa, ba'dal maut, bisa rayawa, ba'dal maut, bayan mutuwa.
قل من رب السماوات السبع ورب العرش العظيم.
Ka gaya musu waye ubangijin sammai, mamallakin sammai guda bakwai, waye kuma ubangijin al'arshi mai girma, ai al-kursi.
سيقولون لله.
Sannu za su ce duk Allah ne.
قل فلا تتقون.
To ka ce musu, me isa wato ba za ku ji tsoron wato bauta wa waninsa ba?
قل من بيده ملكوت كل شيء وهو يجير ولا يجار عليه إن كنتم تعلمون.
Ta'lamun. Kul, ka ce da su, man biyadihi malakutu kulli shay'in, mallaka kowane abu yana ga ikon wa, kuma wanda yake yana wajen waye? Tannan da aka ce malakutu lil mubalaga, ta mubalaga ce. Wa huwa yujiru wa la yujaru alaihi, uban wanda shine wanda kuma yake kiyayewa, yake karewa, kuma shi ba a kare shi, ba a kariya gare shi. In kuntum ta'lamuna, in dai kun zama kun sani. Sai guluna.
سيقولون لله.
Za su ce lillahi, na Allah ne. Wa fi qira'atin bilamil jarr fil mawdi'aini nazaran ila anna al ma'ana man lahu ma zukira.
قل فأنا تسعرون.
Kul, ka gaya musu, ka ce fa anna tusaruna, to yaya ake yaudarar ku kuma ake juyar da ku an alhaƙi gaburan gaskiya, wanda shine ibadatullahi, bauta wa Allah, wahdahu, shi kadai. Kaifa yukhayyalu lakum, yaya ake riyawa gare ku, annahu batilun, cewa shi batili ne.
بل أتيناهم بالحق.
Bari dai mu dai mun zo musu bil haqqi, da gaskiya.
وإنهم لكاذبون.
Su kuma wallahi maƙaryata ne, fi nafihi, cikin kore shi.
ما اتخذ الله من ولد وما كان معه من إله.
To huwa shi dai Ubangiji wato bai riki wato ɗa ba, eh, ba yi da ɗa Ubangiji. Wa ma kana ma'ahu min ilahin, ba kuma wani abun bautawa tare da shi. Allah shi kaɗai ne, ba yi da ɗa, domin babu wani abu da za a ce ya yi infisali daga gare shi, eh, balle a ce wato ɗansa ne. Eh, baki ɗaya kowa wato dole ya imani da haka. Eh, kuma babu wani abun bauta tare da shi, babu wani Allah tare da shi. Izan
إذا لذهب كل إله بما خلق.
Da za a ce wato akwai Ubangiji tare da shi, wani shi Ubangiji ne, wani ma Ubangiji ne, to la zahaba kullu ilahin, kowane Ubangiji sai ya tafi ma halaka da abin da ya halitta, ai in fara da bihi, kowa sai ya kaɗaita bihi da abin da ya halitta. Wa mana al'akhara, ya hana ɗaya Allahn min al-istila'i gaburan wato samun iko alaihi a kansa. Eh, wato kowa sai ya ja nasa, eh, kowa ya je abin da yake naka shine zaka iko da shi, abin da ba naka ba ba zaka iko da shi ba.
ولا على بعضهم على بعض.
Kuma da shashin su ya ɗaukaka a labarin musu shayi mugalabatan daren jaye, ka fi mulukin duniya, kamar masu mulkin duniya. Eh, ai masu mulkin duniya za a ga wani ya fi wani ƙarfi, wanda ya fi wani ƙarfi sai ya cinye, wato sai ya cinye wanda yake ƙasa da shi. Ai gashi muna ta ganin yanzu rigingimu su America su Rasha, duk gashi nan ana ta rigima. Eh, duk wanda suka fi ƙarfi sai su haɗiye shi kawai. Eh, to da sai ya zama haka.
سبحان الله عما يصفون.
Sarki ya tabbata ga Allah gaban abin da suke sifanta shi da shi, mimma zukir, daga abin da aka ambata.
عالم الغيب والشهادة فتعالى عما يشركون.
Ko Ubangiji shine masanin gaibu kuma shine masanin abin da yake a sarari. Ai ma gaba abin da ya fuku wa ma shuhida da abin da ake ganin sa. Bil jarri sifatun war raf'i khabru huwa muqaddaran. Fata'ale, Ubangiji ya girmama amma yushrikuna gaban abin da suke tarawa ma hu tare da shi.
قل رب إما تريني ما يوعدون.
Kulka ce rabbi ya Ubangiji, in ma fihi idgamu nun in ashardiya fi ma zaidati, in ma turiyanni ma yu'aduna, ya Ubangiji inda ka nuna mun abin da kake musu narko da shi min al'azab daga azaba, huwa sadiqun, shi gaskiya ne, bil qatl da kisa, bi badrin abadar, to in ka nuna mun rabbi ya Ubangiji, fala taj'alni.
رب فلا تجعلني في القوم الظالمين.
To in ka nuna mun, to ina roƙonka ya Ubangiji, kar ka sanya ni a cikin mutanen da suke azzalimai, fa uhlaku, balle a halakar da ni bi hilakim da halakar da su.
وإنا على أن نريك ما نعدهم لقادرون.
Laqad mu dai ala annu ya kamata idhum, wallahi mu masu iko ne bisa mu nuna maka abin da muke musu narko da shi.
ادفع بالتي هي أحسن السيئة.
Idfa billati hiya ahsanu sayyi'ati, ka ije mummunan aiki, ka ije mummuna, eh, shine wato cutar su da suke maka, to ka ije ta billati da abin da yake ahsanu mafi kyau, min safi daga wato rangwame, wal irad da kau da kai anhum gaburan su. Wa hadha qabla al-amr bil qitali, wannan tun kafin ayi umarni ne daga yaki, ayi umarni da yaki ne.
نحن أعلم بما يصفون.
Mu dai mu ne masana da abin da suke sifanta, ayyakzibuna, da abin da suke yin ƙarya da shi, wa yaquluna kuma suke faɗa, fa nujazihim, za mu saka musu alaihi a kansa.
وقل رب أعوذ بك من همزات الشياطين.
Wa kulka ce musu ya ka ce kulka ce ya rabbi ya Ubangiji, a'udhu bika, ina neman tsari da kai, min hamzati shayadini, daga wato barnan da wato barnan nan ta shedanu, aina zagatihim, wato barnar su, bima yuwaswisuna bihi, da abin da wato suke yin waswasi da shi.
وأعوذ بك رب أن يحضرون.
Su inna ma yahduruna, kadai dai suna halartuwa bi su inda mummuna ne.
حتى إذا جاء أحدهم الموت قال رب ارجعون.
Hatta nan ma hatta ibtida'iyya ce, hadda yayin da idza jaa ahaduhumul maut, har yayin da mutuwa ta zo ɗayan su, wara'a maq'adahu, ya ga mazauninsa minan nar a wuta, wa maq'adahu, da mazauninsa kuma min aljannati aljanna, law amana da imani, qala sai ce rabbi ya Ubangiji irji'un, wato kumai da ni mana, aljamu jami ne da tazimi na girmamawa.
لعلي أعمل صالحا فيما تركت كلا.
Kumai da ni, me yawa ce in aka mai da ni wato in aikata aiki nagari, bi an ashhadu an la ilaha illallah, in je in shaida ba babban bauta cancanta wato sai Allah. To in aka naje na yi to ya kunu wannan aikin da na yi da shahadar nan da na yi zai kasance cikin abin da na bari, abin da na tozalta min umri a cikin rayuwata, ai fi muqabalati, cikin wato muqabalarsa. Qala ta'ala, sai Allah ta'ala ya ce
إنها كلمة هو قائلها.
Qailuha. Kalla, wato sai Ubangiji ya ce kalla, ai la rujua, ba komawa, ba komawa, duk wanda ya tafi ba magana cewa ya dawo, ba za a dawo ba. Innaha ai rabbir rji'un ɗin nan kalimatun, kalma ce, huwa qailuha, wato shine, wato shi mai faɗin ta ne, amma wala fa'idata lahu fiha, ba fa'ida gare shi fiha a cikin ta, ba amfanin ya faɗe ta, domin ba za ta juyo da abin da ba an yi gaba ba za a dawo ba.
ومن ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون.
Min wara'ihim barzahu, wa min wara'ihim, a gaban su kuma akwai madatsa, hajizun, wato mai datsewa, wato akwai hajizun, wato mai datsewa, yasudduhum, da zai kare su an ruju gaburan dawowa, ila yawmi yub'asuna, har zuwa ranar da za a tashe su, wala ruju'a, ba dawowa, ba da hu bayan sa.
وإذا نفخ في الصور فلا أنساب بينهم يومئذ ولا يتساءلون.
Wata zuwa ai wato za a zo fa iza nufiha fi suri, idan aka yi busa fi sura a cikin ƙaho, ai annafatul ula, busa ta farko, ko kuma annafatu saniyatu, ko kuma busa ta biyu, to fala an saba, ba kiran nasaba bainahum, tsakanin su, yau mai zan a wannan yini, ay yatafakharuna biha, ba wata nasaba da za a faɗa kuma ai alfahari da ita, wala ay tasaaluna, ba za kuma a tambaye su ba an haga nasabar, ila fa halihim, sabanin wato halin su bi duniya a duniya, lima yushghiluhum, ga abin da yake shagaltar da su, min izamil amri, daga girman lamarin lahira, an zalika gaburan wato wannan maganar nasabar su, fi ba'd mawatin alqiyamati, a shashin wuraren alqiyama, wa fi ba'dha, a cikin shashin wuraren kuma yafiquna, suna farkawa. Fi ayatin, ya zo a cikin wata aya, Allah yana cewa fa aqbala ba'dhum ala ba'dhin yatasaaluna.
فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون.
To faman saqular mawazinuhu, wanda ma'auninsa yayi nauyi, bil hasanati, da kyakkyawan aiki, fa ulaika, wancanaka, humul muflihuna, su ne masu babban rabo, alfaizuna, wanda suka rabauta da babban rabo.
ومن خفت موازينه.
Wanda kuma wato ma'auninsa ya timanya, wato ya nauyi, bi sayyi'ati, da munana, to wayannan su ne wanda suka tabar da kawunansu. Fahum, su da fi jahannama khaliduna, sun tabbata masu dawama ne a cikin wutar jahannama.
تلفه وجوههم النار وهم فيها كالحون.
Kalihu Talfahu wujuhahum an-nar, wato wuta tana ƙone fusakunsu, wahum fiha kalihuna, su dai suna wutar, wato kalihuna, abin kwasfale, wato kwasfalewar fuskar su ne, ai shummirat shifahuhum, wato an yaye shifahuhum, labbansu, al'uliya ta sama, labbin sama, wasu fila da na ƙasa, an asnanihim, gabaran wato haƙoransu, wato haƙorin sama ba lebe, na ƙasa ma babu lebe. Wai qalu lahum, za a ce da su
ألم تكن آياتي تتلى عليكم فكنتم بها تكذبون؟
Tukazzibun. Sai a ce ayoyin mu yanzu ba su zo muku ba ne min alqur'ani da na alqur'ani, ba su zama tutula alaikum ana karanta muku su ba, tukhawwafuna ana tsoratar da ku biha da ita, wa kuntum biha kai kuka kasance kuna sarrafantawa biha da ita.
قالوا ربنا غلبت علينا شقوتنا وكنا قوما ضالين.
Da Kalu sai su ya Ubangijinmu, galabat alaina shiqwatuna, shaqawan mu ce ta yi rinjaye alaina akan mu. Wa fi qira'atin shaqawatuna, bi fatti awwalihi wa alifun wa huma masdarani. Wa kunna qauman, mun kasance mutane ne mu dalina batattu anil hidayati gabaran shari'a.
ربنا أخرجنا منها فإن أدنا فإنا ظالمون.
Na zalimu Ya Ubangijinmu, ka fitar da mu min ha daga cikin ta, fa in uduna, idan dai muka koma ilal mukhalafati zuwa ga saba wannan, fa inna zalimuna, mu dai mun zama azzalimai.
قال اخسئوا فيها ولا تكلمون.
Sai Ubangiji ya gaya musu da harshen mala'ika ba'ada qadr duniya marataini, bayan gwargwadon zaman duniya marra biyu, wato shekarun da aka yi na duniya, shekarar da duniya ta yi, ma'ana ka lissafo tun daga wato annabi Adam har a zo a yi busar tashin alkiyama, to a yi shi sau biyu, a yi wannan shekarun sau biyu. Idan suka yi magana suka tambaya, to ba za a ba su ansa ba sai bayan wa'annan shekarun, sannan wato za a yi musu magana. Sai wato Allah ya faɗa harshen mala'ika ya ce ihsa'u, wato ku mana shiru, ku nisanta, fiha a cikin ta, aibin nara a cikin wuta, ku zama azilla'a kaskastattu, wala tukallimuna, ka ku kare, ka ku mana magana, fi raf'il azabi, cikin wato ɗauki azaba an kun gaburan ku. To fa yanqadu raja'uhum, sai abin da suke ƙauna kuma shikenan sai ya yanke, tunda an ce su shiru kar su ƙara yin magana, to shikenan ba wata magana kuma ta ƙare.
إنه كان فريق من عبادي يقولون ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين.
To shikenan, innahu kana fariqun min ibadi, lamarin da sha'anin wata jama'a ta kasance daga bayina, humul muhajiruna, su ne wanda suka yi hijira suka bi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yaquluna, suna cewa rabbana, ya Ubangijinmu, amanna, min imani, ka gafarta mana kuma ka ji kanmu, kai ne fiyayyen masu wato jin kai.
فاتخذت
Kai ba ya Ubangiji. To ku wato ku kafiran makan nan su wato fattakhatuhum, sai kuka riƙe su suhuriyan, ma'ana abin izgili da su, kuna musu izgili. Wato minhum Bilal, a cikin wanda suke faɗin nan akwai Bilal yana cikin su, wa Suhaib da Suhaib yana ciki, wa Ammar da Ammar, wa Salman da Salman al-Farisi, duk suna ciki. To sai kuka ɗauke su kuna musu izgilanci, hatta an sauku zikiri, wannan abin da kuke na isgilancin da kuka shagala da su har sai da ya mantar da ku zikiri, wato tunani. Fataraktumuhu, sai kuka bashi lin shigalikum bil istihza'i, saboda wato shagala ku da yin wato wannan izgilin bihim da su. Fahum su sababul insa'i, su ne sababin wato mantuwar. Fa nusiba ilaihim, sai aka dangana shi zuwa gare su. Wa kuntum minhum tadhakuna, ko kuma kun zama kuna yi musu dariya.
إني جزيتهم اليوم بما صبروا أنهم هم الفائزون.
Humul faizun. Inni jazaituhum al-yawma, yau dai gashi na saka musu, na saka musu da anna'ima, ni'ima al-muqim madawwami, suna cikin ni'ima ta har abada, saboda haƙurin da suka yi ala istihzaikum, bisa wato izgilancin naku, bihim da su. Wa iza wa azakum kai, wa azakum da cutarku, iyahum gare su, to sun yi haƙuri, yau ga sakamako suna ciki. Innahum su dai humul faizuna, su ne wanda suka rabota bi matlubihim, da abin neman su.
قال كم لبثتم في الأرض عدد سنين؟
Adada sini Sai Allah ta'ala ya tambaye su A harshen Maliku, ya ce kam labistum, nawa kuka zauna, fil ardi, a cikin ƙasa, fi duniya, a duniya, fi quburikum, da cikin kaburburanku, adadin shekarun da kuka zauna.
قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم.
Sai suka ce mun zauna yini ko shashin yini. Shakku sun yi kokonto bi zalika cikin wannan, wastaqsaru, kuma suka ga wato ƙarancin zaman, li'izami, saboda girman li'azmi a li'izami, saboda girman mahum fihi, abin da suke cikin sa, min azaba, na daga azaba.
فاسأل العادين.
To ya Ubangiji, kai ka tambayi mala'iku masu ƙididdige ayyukan halitta, su za su gaya maka.
قال إن لبثتم إلا قليلا لو أنكم كنتم تعلمون.
Alamu Sai Allah ta'ala ya ce musu bilisani Malika, a harshen Maliku, ya ce illa bisum, ai ku dai ba ku zauna a duniya ba da kabarinku, illa qalilan, sai kaɗan, lawan nakum kuntum ta'lamuna, da dai ku kun san, wato kun san miqdar lubsikum, gwargwadon zaman da kuka yi, mina dole, wato na daga wato tsayi, kana qalilan, to da zai zamo kaɗan ne bin nisbati lil lubsikum, dangane da zaman ku finnara, a cikin wuta.
أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون.
Shin kun zaci mu dai mun halicce ku ne kawai dan wasa, la li hikimatin, ba wata hikima ba, wa annakum, ko kuma cewa ba za ku dawo zuwa gare mu ba? Eh, ai ba dan wasa muka halicce ku ba. Eh, bari dai ai wato mun halicce ku ne wato na ta'abbadakum, dan mu wato bautar da ku, bil amri, da umarni, wan nahyi, da hani, wa tarju, kuma ku dawo ilaina, zuwa gare mu, wa nujazi, mu yi sakamako kuma, ala zalika, bisa wannan. Ai wa ma halaktu jinna, Ubangiji ya ce to ni fa ban halicci mutum da aljani ba, wal insa, da mutum, illa liyabudun, sai dai dan su yi min bauta.
فتعالى الله الملك الحق.
Allah ya girmama an abasu, gaburan wasa, wa gairihi, da waninsa, mai ma la yaliqu bihi, daga abin da bai cancanta da shi ba. Almaliku shine mamallaki, alhaqu, tabbatacce.
لا إله إلا هو رب.
Girma. Ay alkursi shine wato al'arshin nan shine kursi, huwa sarirul hasan, shine wato gado wanda yake kyakkyawa.
ومن يدعو مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه.
Wa man yad'u ma Allah, duk wanda ya bauta wa wani abu daban ma Allah, tare da Allah, to la burhana lahu bihi, ba yi da kuma wata hujja bihi, da wannan bautan. Eh, wato babu wata hujja, domin Allah shi kaɗai yake bautawa. Idan ka ce ka bauta wani abu ba Allah ba, to ko an ce ka kawo hujjan ma baka da wannan hujja, eh, baka da ita. Fa inna ma hisabu, kaɗai dai hisabinsa, sakamakonsa, wato yana wajen ubangijinsa ne.
إنه لا يفلح الكافرون.
Shi dai ba ya filo lamarin da sha'anin la yafilo kafiruna, kafirai wato ba sa rabauta, la yasaduna, ba sa samun arziki.
وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين.
Wa ce rabbi, ya Ubangiji, kai gafara, warham, kai rahama, wato kai mu'mine gafara, kai musu rahama. Eh, fir rahmatu ziyadatun alal magfirati, akwai wato a cikin rahama akwai ƙari akan gafara. Wa anta khairur rahimina, kai ne Ubangiji mafificin wato masu yin jin kai, kai ne wato mai rahama ya Ubangiji.
عن عبد الله بن مسعود
An karɓo daga Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya yarda da shi,
رضي الله عنه أنه مر بمصاب
wato shi ya huce bi musabin, da wanda aka jarrabe shi, wato aka jarrabe shi,
مبتلى وقرأ في أذنه
sai ya karanta fi uzni, a cikin kunnensa,
أحسبت أنما خلقناهم عبثا
sai ya karanta wannan aya: a hasibtu annama halaknakum abasan wa annakum ilayna la turja'un,
حتى ختم السورة.
har da ya kai ƙarshen sura.
فبرئ بإذن الله.
To shikenan, yana karanta sai Allah ya warkar da shi.
قال عليه السلام:
Manzo Allah alaihi salam ya ce
ما قرأت في أذنه
ba a karanta wato wannan aya a wato kunnen marar lafiya ba,
ما قرأت في أذنه
ba a karanta a kunnensa ba.
فأخبره.
Eh?
ما قرأت في أذنه، ما قرأت في أذنه، صيغة الاستفهام، ما قرأت في أذنه.
To To me aka karanta fi uzni, a cikin kunnensa?
في أذنه فأخبره.
Sai aka ba shi labari.
فقال: والذي نفسي بيده،
Ƙara sai ya ce, na rantse da wanda raina yake ikonsa,
لو أن رجلا موقنا
da wato mutum wanda yake mai yaƙini
قرأها على جبل
zai karanta ta a bisa dutse, da dutsen ya gushe.
لزال. وروي أن أول هذه السورة
An rawaito cewa farkon wannan wato sura da ƙarshenta
وآخرها من كنوز الأرض.
suna daga cikin wato taskokin al'arshi.
من عمل بثلاث آيات من أولها
Wanda ya aiki da wato ayoyi uku tun daga farkon wannan surar,
واتعظ بأربع آيات من آخرها
kuma wato ya wa'aztu da wato ayoyi huɗu a ƙarshenta,
فقد نجا وأفلح.
wannan ya tsira kuma ya samu babban rabo.
وعن عمر بن الخطاب رضي الله عنه
An karɓo daga Sayyidina Umar radiyallahu anhu,
كان عليه السلام
ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zamo
إذا نزل عليه الوحي
idan wahayi ya sauka gare shi,
يسمع عنده دوي
a'a, sai ya fuskanci alƙibla, ya ɗaga hannunsa, waƙala ya ce,
فاستقبل القبلة ورفع يده وقال: اللهم زدنا ولا تنقصنا،
Allah ka ƙare mu kakka tawaye mu,
وأكرمنا ولا تهنا،
ka girmama mu kakka wulaƙanta mu,
وآتنا ولا تحرمنا،
wato ka ba ka wato taimaka mana kakka haramta mana,
وآثرنا ولا تؤثر علينا،
wato ka fifita mu kakka fifita a kanmu,
وارض عنا وأرضنا.
wato ka yadda da mu, ka yadda da mu.
ثم قال: لقد أنزل علي 10 آيات،
Kuma ƙara sannan ya ce, wallahi haƙiƙa an sauka min da ayoyi guda 10,
من أقامهن
wanda duk ya tsayar da su zai shiga aljanna.
دخل الجنة. ثم قرأ: قد أفلح المؤمنون
Sai manzo Allah ya karanta kadabla almu'minuna,
إلى ختم العشرة.
har sai da ya gama aya 10. Alhamdulillah. Ba iban Allah ina Allah nan da kake bani. Yawwa. To alhamdulillah.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir rahmanir rahim. Wannan farko akwai farkon surar nan.
نعم.
Abin nufin wannan sura wato ambaton hukunce-hukuncen kamewa da suturcewa.
وكتب عمر رضي الله عنه إلى الكوفة:
Sayyidina Umar ya rubuta takarda zuwa ga Kufa,
علموا نساءكم سورة النور.
ku karantar da wato matan ku suratan Nuri.
وقالت عائشة رضي الله عنها:
Nana Aisha Allah ya daɗe ta tace,
لا تنزلوا النساء في الغرف،
kakku ajiye wato kakku ajiye mata a cikin ɗakuna,
ولا تعلموهن الكتابة،
kakku koya musu rubutu
وعلموهن سورة
tan nuri, amma ku koyar da su suratun nuri, wato da kaɗi.
والكسل.
Ya yi kyau. Saboda suratun nur ta tare abubuwa da dama. Farko an yi maganar zina, bayansa sai aka zo aka yi magana akwai darasi babba a cikin wannan abun da ya faru, wato irin wato abu a ce matar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, duk da dai an san wanda ya ɗau abin ya girmama shi, ya yawo da shi, shine shugaban munafikai Abdullahi bin Ubay bin Salul. To amma za zo mu ji, ina jin Shehu ya yi magana a kai. Eh, ba za mu zo wajen ayar, eh, za mu magana. To bismillah, suratul nazzalnaha.
سورة أنزلناها وفرضناها.
Wannan sura ce da muka saukar da ita, kuma wa fararnaha, Wato muka farlanta ta, ai muhaffafan wa mushaddadan likasratil mafrudi, saboda yawan wato abin da aka farlanta fiha a cikin ta.
وأنزلنا فيها آيات بينات لعلكم تذكرون.
Mun saukar wato da ayoyi mabayyana fiha a cikin ta, wato mabayyanan dalalul, wato abubuwan shiryawa, la'allakum tazakkaruna, ko ku wato tattaizuna kwa wa azu.
الزانية والزاني فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة.
Kaga azaniyatu, wato mazinaciya mace, wazani da mazinaci namiji, ai gairul muhsanaini, wanda suke ba katangagu ba, wato lirajmihima, saboda jefe su bi sunnar da sunna. Idan katangagu ne sun taba aure, sunna cewa ta a jefe su, sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Eh, to ka gani, idan kuma wato ba katangagu ba ne, su ne aka ce sai a yi musu bulala, kamar yadda yanzu gashi ya faɗa. Eh, wa al ɗin nan wato fi ma zukira, cikin yadda aka ambata, to ka gani mausula mausuliya ce ko? Mausuli kuma huwa mubtada, wal shibhi sharɗi daharat fa fi khabarihi wa huwa fajlu, shine labarin ko? Can kuma da ya ce al ba wai ba guda ɗaya bace ba. Eh, al tana da wato surori daban-daban. Ka gani? Ka ganin ya ce mana al mausuliya ce ko? Eh, mausula ce ko? Akwai kuma al ta istigraqul jinsi ko? Akwai al ta ta'riful haqiqa ko? To akwai kuma al ta ta'riful hudur. Ita ma duk al ce, amma duk a rubutu sai ka gansu kamar wato guda ɗaya ce, amma ba guda ɗaya ba ce. Yasa dole sai ana shi wato Jalalaini yana tafiya da irin waɗannan abubuwan. Ka gani? Wannan al ɗin ya ce mausul, ya ce ism, shi kuma mausul suna ne. Al ɗin kawai al ta zama suna tunda mausul ce. Eh, ko kuma in an ce ta istigraqul jins, al ta istigraqul jins ce, za ta janyo abu gaba ɗaya, amma fa kowace al akwai abin da za a haɗa ta da shi. In an ce misalan al ta istigraqul jins ce, me yasa ta zama ta istigraqul jinsi ko? Ai sai an faɗi wani dalili ko? To ka gani? Kamar misali a ce daga cikin dalilan da za a san cewa al ta istigraqul jinsi ne, a ce kullu za ta yi amfani a wajen. Eh, kullu za ta yi amfani. Misalan in ka janyo magana ka shigar da kullu, to jumla za ta karɓa. To kaga ta zama istigraqul jinsi. To ita ma mausuliya akwai dukkan su, akwai kala kale. Amma yanzu ba magana ba karatun nahawu muke ba, tafsiri muke.
نعم.
Ujludu, ku bulala ga kullu wahidin, kowane ɗaya, minhuma, daga masu zinan nan, da ata jaldatin, wato bulala 100, ai darbatan duka, yuqalu jaladahu, ai daraba jildahu, ya doki fatarsa. Wa yuzadu ala zalika, ana ƙara a bulala 100 din, ana ƙara bis sunnati, da sunnan manzo Allah, ma'ana a hadisi, tagriba amin, wato a bakuntar da shi shekara. Eh, a bakuntar da wato shi wanda ya zina shekara. Warraqiqu, bawa kuma, Allah nisfi mai ma zikira, za a yi masa rabin abin da aka ambata. Wata hikima ta Ubangiji da ya fara cewa azzaniyatu wazani, eh, bai ce azzani wa zaniyatu ba. Eh, malamai sun yi magana ɗewa akan cewa ita kanta zina ba ta faruwa sai an samu wato gayyata daga mace, sai saboda shi shedan a gun mata yake shiri, eh, wajen gashi nan wajen sa kaya ko ɗinka. Shehu bai magana ba ko? To, in an gani sai a magana.
نعم. ولا تأخذكم بهما رأفة في دين الله إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر.
Wato kar tausayi ya kama ku bihima da su mazinatan na fi dinin lahi, a cikin addinin Allah. Ay hukumihi, cikin hukuncin Allah, bi an tatruku shay'an, Min haddihima, kuma wani abu daga cikin haddin nan nasu. In kuntum tu'minuna, in dai kun zama kuna imani, kun yi imani billahi da Allah ne, wal yawmil lahiri, wato da ranar lahira, in dai kun zama kun imani da Allah da ranar lahira, ay yawmul ba's, ranar tashin alkiyama, to fi hadha, ma'ana in kuntum tu'minuna, in kun zama kun imani billahi da Allah wal yawmil lahir da ranar lahira, ay yawmul ba's, ranar tashin alkiyama, to fi hadha, fi wato idan kun imani da Allah, ma'ana kun imani da ranar lahira, shine ranar tashin alkiyama, to shine to sai ku yi musu wannan hukuncin, ku yi musu hukuncin da aka ce ku yi, ba kar tausayi ya kama ku. To fi hadha tahridun, akwai kudaitawa a cikin wannan, ala ma qabla shar'i, bisa abin da yake gaban sharɗi, wa huwa jawabuhu, shine jawabin sharɗi, aw dalun ala jawabi, ko shi mai shiryawa ne bisa jawabinsa. Wato kan wani tausayi ya kama ku, in dai kun imani da Allah, kun imani da ranar lahira, to ku zartar da hukuncin da Allah ya ce. Kun ga a nan ma duk ina nuna, kaga a nan ma da zarar an tafiya kaɗan sai ka ji ana magana tashin alkiyama, da an tafi kaɗan sai ka to ai hukuncin alkiyama za a yi, ranar alkiyama za a yi.
الرأفة
Arrafatu, tausasawa rahama ce, ha?
رحمة ورقة ورقة لا يأخذ بهما شيء من الرأفة قليل.
Tausayi ne. Wato ka wani abu, wato ko da kaɗan ne, kai ya wato kai ya riƙe ku da wajen wato a cikin zuciyarku dangane da zartar da hukuncin.
وذلك أن المضروب
Wannan kuwa cewa shi wanda za a daka
يفعل أثناء الضرب أفعالا غريبة.
To yana almadruba ko azzari?
المضروب.
Yo sai a ci cewa shi wanda aka za a daka din
أن المضروب يفعل أثناء الضرب أفعالا.
wa yana wato yin aikace aikace na wato nau'i nau'i na dukan.
أفعالا.
Af'alan to.
يفعل أثناء الضرب أفعالا.
To mansubi ne af'alan, to maf'uli kenan. Ha?
ذلك أن المضروب
Cewa shi wanda wato za a daka
يفعل أثناء الضرب
wato yana wato aikata wato nau'i na yana aikata aikace aikace wato wato za shi da za a daka zai
أفعالا غريبة. غريبة. ويسترهم.
Kuma yana neman a tausaya masa.
وربما يغشى عليه.
Da yawa ma dai mai yawa ce wato a yi wato a sumar da shi ya fita daga halinsa.
فيرأف به الإمام.
To shi kuma Imamu sai ya tausasa masa.
أو الضارب.
Ko shi mai dukan.
أو بعض الحاضرين.
Ko kuma shashin wanda suka halarta, domin an ce wala shahad azabahuma da'ifatu minal mu'minin.
لا سيما إذا كان أحب الناس إليه.
To ballantana ma idan wato ya kasance shine mafi soyayyen mutane zuwa ga shi Imamu.
كالولد.
Kamar ɗansa.
والأخ مثلا.
Kamar ɗan uwansa bisa misali.
فلا يستوفى حد الله.
Wato ba zai cika wato haddin Ubangiji ba.
حقه.
Na Da kuma haƙƙin Ubangiji.
وحقه. ولا يكمل جلد مئة.
Ba zai cika wato dukan bulala 100 ba.
بل ينقصه بترك شيئا.
Bari zai tauye shi da barin wani abu a ciki.
أو يخفف الضرب.
Ko kuma ya yi dukan sama-sama.
ونهاهم الله عن ذلك.
Sai Allah ya hana su an zalika ga barin wannan.
وفيه تنبيه.
Akwai faɗakarwa a cikinsa.
على أن الله تعالى إذا أوجب أمرا
Bisa cewa Allah ta'ala idan ya wajabta cewa a yi abu,
قبح استعمال الرحمة فيه.
Wato a aiwatar da wato tausayi a cikinsa ya zai zama ya yi muni.
وفي الحديث يؤتى بوال
Ya zo a cikin hadisi za a zo da wato majibanci, wato alƙali
نقص عن من حد سودا.
Wato da ya tauye daga wato haddi ko da bulala ɗaya ne.
فيقال لم نقصت؟
Sai a ce Me isa ka tauye?
فيقول رحمة لعبادك.
Sai ya ce Wato don tausasawa ga bayinka.
فيقال له أنت أرحم مني؟
Sai a ce da shi Kai, sai Ubangiji ya ce to kai kafi ni tausayi ne?
انطلقوا به إلى النار.
Ku tafi da shi zuwa wuta.
ويؤتى بمن زاد سودا.
Sai kuma a zo da wanda shi kuma ba ragewa ba, ƙarawa ya ƙara bulala ɗaya.
فيقال لم زدت؟
Sai a ce da shi Me yasa
أما
don su hannu ga biran sabanka?
فيقال له أنت أحكم مني؟
Sai a ce da shi Ubangiji ya ce kai ne ka fi ni hukunci?
فيؤمر به إلى النار.
Shi ma sai a ce a tafi da shi wuta. Ya yi kyau, ya yi. Alhamdulillah. A tsaya yadda aka ce. Ba daɗi ba rage. Tunda shari'a ga yadda ta ce a yi kawai nan za a tsaya. To mu je.
وليشهد عذابهما طائفة من المؤمنين.
Jama'a daga mu'minai su halarci wannan azabar, wannan bulalar da za a yi musu. Da ya ƙila salasatun, wani ƙaula aka ce mutum uku, wa ƙila arba'atun, wani ƙaula aka ce mutum huɗu, adadu shuhudu zina, su ne adadin wato shaidar zina.
الزاني لا ينكح إلا زانية أو مشركة والزانية لا ينكحها إلا زان أو مشرك.
No Mushrik. Azzani mazinaci la yankihu, ba zai aure ba illa zani sai mazinaciya ƴar uwarsa, aw mushrikatan ko mushrika. Wazaniyatu mazinaciya mace ma la yankihuha, ba mai aurenta illa zani sai mazinaci aw mushrikun ko mushriki. Ai almunasibu shine wato mai shine abin dacewa, mai dacewa li kulli minhuma da kowanne daga gare su, ma zukira shine abin da aka ambata.
وحرم ذلك على المؤمنين.
An haramta zalika wannan auren azwani mazinatan, wato an haramta shi alal mu'minin da bisa mu'minai al akhyar zababbu. Wannan zala wato wannan ayar wato ta sauka ne wato wannan zala zalika wannan hukuncin ya sauka ne lamma hamma fuqara'ul muhajirina, yayin da wato fakiran muhajirai suka yi nufi an yi tazawwaju su auri bagayar mushriki da karuwan mushrikai, wa hunna su kuma karuwan musiratun suna da yalwa da kuɗi a hannunsu, liyun fiqna alaihim dan su riƙa ciyar da su. Wakila wani ƙaunar aka ce at-tahrim wannan haramcin khasu keɓantacce ne bihim da su lokacin da aka hana su shikenan. Wakila wani ƙaunar aka ce am Magami ne, amma wani sikha an shafa wannan hukuncin bi qaulihi ta'ala da faɗin Allah ta'ala da ya ce wa ankiwul ayami minkum ai zuwa ƙarshen aya.
والذين يرمون المحصنات ثم لم يأتوا بأربعة شهداء فاجلدوهم 80 جلدة.
Jalda kaga wanda na suke jifan su da zina, sun malam ya tubi arba'atu sha sannan kuma ba su zo da shaidu guda huɗu ba, dai ala zina hunna bisa zinarsu bi ru'yatihim da ganin su suna yin zinan, to fajliduhum ku musu bulala ai kullu wahidin kowane ɗaya minhum daga cikin su 80 jaldatan bulala 80 wato haddin ƙazafi. Ka gani shi kamar yadda shari'a ta bayyana, wato ba za ka ce mutum ya yi zina ba wato sai ka samo shaidu guda huɗu sannan za a yadda kuma su ga sanda ake zinan. Eh, kamar wato abin sa kwalli, kamar misi a cikin kuratandu, sai sun gani su hudun kuma su je su ba da shaida lokaci ɗaya, kuma kan wani wato a cikin su shaidarsa ta saɓa. Idan uku suka cika sifar da suka gani, ɗaya bai cika ba, to duk sauran guda uku sai an musu haddin ƙazafi bulala 80. Eh, saboda hukunci ne wato mai nauyi. Eh, Ubangiji ya wato abin yana da girma a wajen Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Eh, to shine idan shi to mu je aya gaba.
ولا تقبلوا لهم شهادة أبدا وأولئك هم الفاسقون.
Humul fasiqun. To sannan kuma idan aka samu ba su cika ba, to kuma aka yi musu bulala, eh, aka yi musu bulala kuma ba za a sake karɓar shaidar su ba. Eh, har abada ba za a karɓi shaidar su a cikin wani abu ba. Ko ulaika wancananka humul fasiquna, su ne fasiqai li ityanihim kabiratan, dan sun zo da abu wanda yake babba, shine ƙazafi. Ƙazafi yana daga cikin kaba'ir, eh, yana daga cikin kabira.
إلا الذين تابوا من بعد ذلك وأصلحوا فإن الله غفور رحيم.
Sai dai waɗanda suka tuba, eh, suka tuba ba da zalika bayan wannan suka kuma gyara ayyukansu, to hakika Allah dai mai gafarta ne lahum gare su kasbahun kasafin nan nasu, rahimu kuma mai jin kai ne wato bihim da su, bi ilhamihim tawbata da ya kimsa musu tuba fiha wato a cikinta. Eh, yantahi fisqun, to fa biha kai fa biha da wannan tuban yantahi wato fisquhum, wato fasikcin su zai kare saboda sun tuba. Wato kubalu shahadatu sai a karɓi shaidar su, Wakila wani ƙauna aka ce la tuqbalu, ba za a karɓi wato shaidar ba. Ruju'an dan koma bil istina ila jumlatul akhir, jumla zuwa jumla ta ƙarshe.
والذين يرمون أزواجهم إنه لمن الصادقين.
To wannan kaga wato hukunci ne guda biyu.
نعم.
Shi wanda ya ƙaza, wanda ya jefi wato matar ko?
نعم.
Eh, wallazina yarmuna al-muhsanati thumma lam yatu bi arba'ati shuhada'a. Eh, ba su zo da shafadu juhum samanin jalda. Eh, bai zo da shaidu ba. Eh, to shine wanda Allah yake cewa wato su fa ya zama wato sun zama fasikai. Eh, wala taqbalu lahum sha'irin wayannan mutanen ka aka bishe da su. Eh, har abada. To sannan su kuma wanda suka zo za su yi shaidar, su kuma a cikin su sai aka samu wani bai cika sifar ba. Idan uku sun cika, to uku kuma su ma sai a musu wato sai a musu haddin ƙazafi su ma. Eh, sai a musu haddin ƙazafi. Ba za su kuɓuta ba sai duk sun faɗi sun yi shaidar kuma bakinsu ya zama ɗaya gaba ɗaya. To sannan za a karɓi shaidar su. To amma in aka yi musu su ma shaida, in aka yi musu su ma haddi na ƙazafi, to su ma ba za a karɓi shaidar su ba, a kuma karɓar shaidar su a cikin harkar zina. Mhm. Wallazina yarmuna azwajahum, kaga wanda to nan kuma za mu shiga hukunci shi kuma na li'ani kenan ko?
نعم.
Eh, wallazina yarmuna azwajahum, kaga wanda suke jifan mate kun su bi zina da zina, wala mai kullahum shuhada, kuma babu shaidu gare su alaihi akan wannan zina, illa anfusuhum, sai dai su kansu da suka gani. Ai wa qa zalika li jama'atin, wannan abu ya afku ne ga wata jama'a min sahabati, daga sahabbai. To shikenan fa shahadatu ahadihim, shaida ɗayan su arba'a shahadatin, zai shaida, zai rantsuwa guda huɗu. Eh, nusiba alal masdari, an nasabce shi bisa masdari ne. Tun zai rantse da Allah innahu lamina sadiqina, shi wallahi yana daga cikin masu gaskiya. Eh, fi ma rama bihi zawjatahu, cikin abin da ya jefi matarsa da shi mina zina, na daga zina.
والخامسة اللعنة الله عليه إن كان من الكاذبين.
Gazibi to sai ya cika wato rantsuwa ta biyar, Allah na tallahi, cewa la'ana Allah ta tabbata alaihi a kansa, in kana min alkazibina, in ya kasance yana daga cikin masu ƙarya, fi zalika, cikin ma'ana jifan ta yi ƙarya yake, to Allah ya kama shi.
ويدرأ عنها العذاب أن تشهد أربع شهادات بالله إنه لمن الكاذبين.
To waya darbar ha azab an ta shahada ta yi rantsuwan nan guda wato guda huɗu, wato cewa wato ta rantse da Allah cewa shi wannan mijin nata da yawan nan yana daga cikin wato maƙaryata. To wannan ya da an hal azaba, zai ije azaba ga barinta, shine haddu zina, haddu zina allazi sabata. Rantse, ya rantsuwa, aka ce ya zo ya rantse, ya rantse rantsuwa biyar ɗin nan. Eh, to shi ya kuɓuta, ita kuma ba za ta kuɓuta ba sai ta zo ta yi wannan ita ma rantsuwar biyar. Eh, da za a ce ba ta yi ba, ta ƙi yi, to hukunci zai tabbata a ganta cewa ta yi zinan, tunda shi ya riga ya rantse. Eh, to amma yin wannan rantsuwar da ta yi, to wannan ya ije, ya darau an hal azaba, ya ije mata azaba ta haddin zinan wanda wato ya tabbata da shi shaidarsa da ya ce ta yi. Kuma za ta yi wato guda huɗu ne ta shaida arba'a shahadatin, ta rantse billahi da Allah innahu lamin alkazibina, shi yana daga cikin makareta, fi ma ramaha bihi, cikin abin da ya jefe ta bihi da shi min zina, na daga zina. Wal khamisatu
والخامسة أن قبض الله عليها إن كان من الصادقين.
Ta biyar kuma ta ce Allah ya fushi da ita, eh, kan in ya zama yana daga cikin masu gaskiya fi zalika, cikin abin da ya faɗa. To shikenan idan aka yi haka, to kuma aure ya ƙare tsakaninsu har abada ba aure. Eh, idan ma su kaɗai ne suka saura a duniya ba za su yi aure ba. Eh, dama yana daga cikin wato waɗanda aka ce ba za su yi aure ba, wato mankuhiya fil iddati ko mula'ana azwajin nabi sallallahu alaihi wasallam. Eh, wa'annan wato a cikin wato na wani abu daban kenan ko? Eh, Saboda haka in dai mace aka aure ta mankuhiya fil iddati, mutum ne ya auri mace tana cikin idda ta tare kuma ya sadu da ita a cikin iddar, to ba aure tsakaninsu har abada, ta haramta. Eh, sai kuma mula'ana wacce aka yi li'ani, ya rantse ta rantse aka raba auren, to ba za su sake aure ba har abada. Eh.
ولولا فضل الله عليكم ورحمته وأن الله تواب حكيم.
Ba dan farlar Allah da ya gare ku ba da rahamarsa bi sitir da sitir cewa tsakaninku bi zalika cikin wannan, wa anna Allah cewa Allah tawwabu wato mai karɓar tuba ne, eh, bi qabulihi tawbata da karɓar sa tuba bi zalika cikin wannan wa gairihi da waninsa, hakimin kuma gani ne gwani ne kafi ma haka bihi cikin abin da ya hukunci da shi bi zalika cikin wannan wa gairihi da waninsa, to la bayyana alhaqa da ya bayyana gaskiya bi zalika cikin wannan, wa ajala kuma da ya gaggauto bil uqubati da uquba ga man yastahiqu ha wanda ya cancance ta. Eh, domin duk a cikin su wanda duk ko ƙarya mutum yayi idan yayi wannan rantsuwar to wannan rantsuwar ta kare shi. A gani? To ba dan rahama Ubangiji ba, to shi Ubangiji sai ya bayyana meye gaskiya kuma hukunci sai ya hau kan wanda yake makareci.
إن الذين جاءوا
Zubi. Eh, ya fi ƙarya wato nauyi, eh, wato mafi munin ƙarya da suka zo da ita ala Aisha ta bisa na Aisha Ummul mu'minin ummul mu'minin radiyallahu anha Allah ya daɗe ita, eh, wato bi kasbiya da yi mata kazafi, to usbatun minkum jama'a ce daga cikin ku, ai jama'a ce minal mu'minin daga mu'minai. Qalat tace waɗanda suka yi mata wannan akwai Hassan dan Sabit, akwai Abdullahi bin Ubay, akwai Mistahu, akwai Hamnatu binti Jahsh. To waɗannan su ne gagga gagga a cikin wanda suka yada wannan zancen. Eh, la tasibuhu.
لا تحسبوه شرا لكم.
Ubangiji ya ce kar ku ɗauki wannan abin da ya faru ya ku mu'minai, wato ba wai waɗanda suka yin ba, kar ku ɗauke shi sharri ne gare ku.
بل هو خير لكم.
Bari da shi dai alkhairi ne gare ku. Eh, Allah zai ba ku lada bihi da shi, wa yuzhiru kuma zai bayyana bara'ata Aisha, kubutan na Aisha, wa man ja'a ma'aha da wanda ya taho ɗin nan tare da ita, eh, wato wa huwa Safwan, shine Safwan. Fa innaha yaqiqa da ita na Aisha ta ba da labarin abin da ya faru. Qalat ta ce kuntu ma annabi sallallahu alaihi wasallam, na kasance ina tare da annabi sallallahu alaihi wasallama fi gazwatin, a wajen wani yaki, an tafi yaki ne manzo Allah ya tafi da ita. Eh, ba'da ma unzila hijab, bayan an saukar da hijabi. To fa faraga minha, manzo Allah ya kare daga yaƙin, waraja ya dawo aka taho gida, wada na min almadinati, manzo Allah ya kusa shigowa Madina, wa azana bir rahili, sai kuma manzo Allah ya yi umarni wato da wato amareta da wato lailatan a wani dare. To fa mashaitu, ma'ana an zo an fito daga wajen yaƙi, za a zauna kuma a ɗan huta don a shiga gari. Eh, to da daddare ne. To shikenan Nana Aisha sai ta tafi wajen biyan buƙatarta. Eh, to wa aqbaltu, da ta gama biyan buƙatarta sai ta dawo irin lahali ilar rahali zuwa ga ayarin. To fa iza igdi in kada, sai ta duba wayanta sai ta ga wato abin tsakiyar ta ta tsinke ta faɗi. Eh, bi kasrul muhmalati alqiladatu, wato abin wuyanta. Tace farajatu, sai na koma inda naje na biya buƙata ta, altamisuhu, ina neman sa. Eh, to su kuma ina can gurin nema, fahamalu haudaji, sai suka ɗauki haudaji na, wato haudaji ɗaki ne ake yin sa na yanki sai a ɗora akan raƙumi, sai mata sai su shiga ciki ba a ganin su. Wa huwa ma yurkau, shine abin da ake hawa fiye a cikin sa ala ba'iri, wato sai suka ɗauke shi ala ba'iri bisa wato taguwata. Ya sibu ni suna zato na fiye ina cikin sa. Eh, tunda ba ƙura ido za su yi shiga tana ciki ko ba ta ciki ba, tunda an yi hijabi, an saukar da ayar hijabi. Yace tace wa kanatin nisa'u, mata kuma sun zamo a wani lokacin ifafan marasa wato ƙiba ne mata. Innama ya'kulna al-ulqata, kadai suna cin ulqa, wa huwa bi dhammil muhmalati, shine ulqatu, wasu kunul lami. Eh, wato ai ma'ana kaɗan daga abinci, ai alqalil, wato kaɗan daga cikin abinci suke ci saboda ba kasi kauri. To shikenan, Wa wajadtu igdi, da na koma ina neman wato tsakiyar nan ta sai na same ta. Wajitu, bayan na samu sai na dawo na zo inda da na ga ban samu kowa ba, injina na Aisha ta ce fajalasu, sai na zauna fil manzili, a wannan masaukin da aka sauka, allazi kuntu fi, wanda na kasance fi a cikin sa. Wazanantu, tace sai na zaci annal qauma, cewa wato mutane bayan sun tashi sai ya fi duna ni, za su dawo kuma su bincike ni, za su duba in suka ga bana ciki za su dawo kuma su biyo sauna, bayar ji'una, su dawo ilayya, zuwa gare ni. To ina nan ina jira, tace fagala batni ainaya, sai idanuwa na suka rinjaye ni, fanimtu, sai na bacci. Wa kana Safwanu, Safwanu ya zamo shi kuma shi ma sahabi ne, kad arrasa, shi kuma yayi ririmi min wara'il jeshi, shi kuma ya taho a bayan wato runduna. Fadda laja, wato sai wato ya ɗebi dare. Kuma wayannan kalmomin guda biyu da arrasa da faddalaja, bi tashdidin ra'i, kad arrasa kenan yayi ririmi, waddali shi kuma faddalaja ma'ana ya ɗebi dare. Ai nazala, ya sauka min akhir layla, a ƙarshen dare, lil istirahati, dan hutawa. Fasara minhu, wato fasara minhu, sai ya tafi minhu daga gare shi. Fa asbaha, sai waye gari fi manzilihi, a masaukinsa. To fara'a sawa da insani, sai ya hango wani baki bakin mutum na'imin yana bacci. Eh, to da ya hango, ai wato ai shakhsahu, wato mutumin ya gani, wato alaman mutum ya gani, ba wai ya ga wane ne ba ko wance ce ba. Eh, to fa Arafa ni, to ya zo kusa kusa sai ya gane ni, hina ra'ani, yayin da ya gani. Wa kana yarani qabla al-hijabi, ya zama yana gani na tun gaban a saukar da hijabi. To shikenan ni kuma fastaiqazu, tace sai na farka daga bacci bisirja'ihi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un da yake ta faɗa. Eh, hina Arafa ni, yayin da ya gane ni, ai kaulahu shine ya riƙa faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tace to fa khammartu jihi, sai na rufe fuskata bi jilbabi, da mayafina, ai ga daituhu, sai na rufe fuskata bil mala'ati, da wato da mayafina. Wallahi tace na jina na Aisha tace na rantse da Allah, ma kallamani bi kalimatin, wallahi bai min wata kalma ba, bai min magana ko da kalma ɗaya ba. Wala sami'tu minhu kalimatan, tace wallahi ban ji kalma ko ƙwaya ɗaya daga wajensa ba, gairar istirja'ihi, sai dai istirja'in da yake yana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kawai abin da na ji. To shikenan hina ana kharahilata, sai zo durƙusar da wato taguwarsa. To wawa ɗaya ala yadi ya take kafarta, fara kibtu ha, sai na hauta. Ya fanda lakabi ya ƙudini, sai ya tafi da ni yana jan ragamar taguwar, yana ja yana gaba, ni kuma ina kan taguwar. In hatta a tainal jarshaisha, har muka zo wato wajen wato rundunar, eh, ba kafin wato kafin su shiga Madina kenan, ba da ma nazaru. To wato suna ɗaukan garjin rana, wato da rana da zafi, to suna wato ɗaukan garji, wato nahar zahirati, garjin wato rana, ai min augara, ai waqifina, wato suna masu tsayuwa fi makanin, a bigire wa irin wa'arin wanda yake mara kyau, min shiddatul harri, saboda tsananin zafi. To a nan fa a wannan lamarin Nana Aisha ta ce fa halaka man halaka, duk wanda ya halaka to sai ya halaka a nan wato fiye a cikina. Wa kana allazi tawalla kibrahu, Nana Aisha ta ce wanda ya jibanci girmama wannan labarin daga cikin wanda suka yada shi, Abdullahi bin Ubay bin Salul, ra'sul munafiqina. Eh, intaha qawlu hazantanta nan ya riƙe ya tike. Rawahu Shaykhani, Buhari da Muslimu su suka rawaito wannan hadisin. To fa matan manzo Allah ce sallallahu alaihi wasallam aka mata wannan. Eh, to.
لكل امرئ منهم ما اكتسب من الإثم.
Kowanne daga cikin su wato abin da ya aikata na laifi ya tabbata a kansa, fi zalika, cikin wannan.
والذي تولى كبره منهم له عذاب عظيم.
Kaga wanda ya jibanci girmama labarin nan, ai wato ta hammala, ya ɗauki mu'zamahu, mafi girman sa, fa ba da ya fara bil khawf, da kutsa fi a cikin sa, wa asha'ahu, ya daidaita labarin, huwa Abdullahi bin Ubay, shine Abdullahi dan Ubay dan Salul. Allah ya ce to lahu azabun azim, azaba mai girma ta tabbata gare shi, huwa naru, shine shiga wuta, wato fil akhirati, a gidan lahira ya tabbata dan wuta ne.
لولا إذ سمعتموه ظن المؤمنون والمؤمنات بأنفسهم خيرا وقالوا هذا إفك مبين.
Allah ya ce me ya hana yayin da kuka ji wannan labarin, zannal mu'minuna wal mu'minatu bi anfusihim, mu'minai maza da mu'minai mata, me zai hana ba za ku yi wa kanku zato na alheri ba? Ai zanna ba'dhum ba'din khairan, shashin su yi wa shashi alheri. Ma'ana da labarin nan ya zo kuka ji shi, me ya hana ba za ku karyata shi ba? Ba ku da haƙiƙa sa, amma ku ce kai ba zai yiwu ba, muna kyautata mata zato, shi ma muna kyautata masa zato. To abin da ya kamata ku yi kenan. Ba ku zama wato ko kuna ji kuna tsakanin masu yadda da waɗanda ba su yadda ba. A'a, sai ku kauda abin. Kamar yadda manzo Allah yake cewa husnul zanni billahi, husnul zanni bi ibadillahi. Kai ku kyautata musu zato, kuma wato ku ce haza in kun wannan ƙarya ce, binin mabayyin, ai kazibun ƙarya ce, bayyinin mabayyaniya, fi iltifatun anil hidabi, ai zanantum ayyuhal usbatu, wato qultum, to mu je.
قال في حديث الإفك.
Na'am.
في حديث الإفك.
A cikin wannan wato zance na ƙaryan nan,
كان الغالب على رسول الله صلى الله عليه وسلم
wato abin da ya zama mafi rinjaye a gun Annabi sallallahu alaihi wasallama,
ملازمة بيته.
To lizimtar ɗakinsa, da wannan zancen ya zo sai manzo Allah ya lizimci ɗakinsa.
ويوما دعا عمر
A wata rana sai ya kira Sayyidina Umar da Usman da Sayyidina Ali, yana musu shawara, yana neman shawara.
وعثمان وعليا يشاورهم. ما تقولون في هذا الذي تقول الناس في عائشة؟
Ya ce me za ku faɗa, me za ku ban shawara akan abin da mutane suke faɗa akan Nana Aisha?
قال عمر:
Sai Umar ya ce,
كذب والله.
wallahi ƙarya ne abin da suke faɗa.
ودليلي على ذلك
Ya ce a dalili na a bisa wannan,
أن الذباب
cewa wato ƙuda
لا يقع على جسدك،
ba zai wato hau jikinka ba,
لأن الذباب يقع في النجاسة.
domin shi ƙuda yana hawa kan najasa.
الله الذي يعصم جسدك
Allahn da zai kiyaye jikinka
من أن يقع عليه الذباب
akan wato ya kiyaye jikinka da a ce ƙuda ya hau kansa,
الذي يباشر النجسة
wanda yake wato shiga cikin najasa shi ƙuda, har Allah ya kiyaye ka ƙuda bai isa ya hau jikinka ba.
لا يزوجك لا يزوجك بامرأة خبيثة.
To ubangijin da ya maka haka ba zai aura maka mata wacce take kazama ba.
ودعا عثمان.
To shikenan Sayyidina Umar ya yanke. Sai ya kira kuma Sayyidina Usman.
قال: هذا كذب.
Kala ya ce, Sayyidina Usman ya ce kai wannan ƙarya ne.
يا رسول الله.
Ya manzo Allah.
والله إن هذا لكذب.
Na rantse da Allah, wannan abin da ake faɗa wallahi ƙarya ne.
ودليلي على أن هذا كذب
Yace dalili na a bisa cewa wannan ƙarya ne,
كون ذلك لا يقع على الأرض
cewa saboda kasancewa inuwarka ba ta hawa kan ƙasa, ba a ganin inuwarka a kan ƙasa.
مخافة أن يقع على محل فيه نجاسة.
Don wato tsoron kan inuwarka ta hau kan ƙasa da wato wannan ƙasa akwai najasa a cikinta.
الله الذي يحفظك هكذا
Allahn da ya kiyaye ka a haka bai yadda ma inuwarka ta hau ta shiga najasa ba.
لا يخلق لا يخلق هذا في زوجتك أبدا.
Wato Ubangiji ba zai halicci wannan a cikin matarka ba har abada.
ودعا عليا.
Sai ya kira wa Sayyidina Ali.
قال علي: هذا كذب.
Sai Sayyidina Ali ya ce, wannan fa magana ƙarya ce ya Rasulullahi.
ودليلي على أن هذا كذب
Ya ce to hujja ta akan cewa wannan abin da ake faɗa ƙarya ne,
أنك كنت تصلي بنا يوما
kun ka zamo kana sallah da mu a wani yini, yayin takalmanka,
ولما سلمت
yayin da kai sallama, sai ka ce, sai da mala'ika Jibrilu
قلت: إن جبريل نزل عليك وأخبرك
ya sauka gare ka ya baka labari
أن في النعل نجسا.
wato akwai najasa a wannan takalmin da ka tube.
الله الذي يحفظ نعلك
Allah da zai kiyaye takalminka saboda ya taka najasa daga najasa, kakkai sallah da shi,
من النجس أن تصلي به لا يزوجك بامرأة
Wato Allah ba zai aura maka wato mata wacce take mazinaciya ba.
كلهم اتفقوا على هذا.
Dukkan suka ittifaqi bisa wannan. Alhamdulillah. Yayi kyau. Eh. Samu gurin tsayawa ko? 11 ta yi. To mu karasa da sauri sauri.
نعم.
Musallan mutane.
لولا جاءوا عليه بأربعة شهداء.
Me ya hana su zo da shaidu guda huɗu wanda suka ga wannan abin da suke da'awa?
وإذ لم يأتوا بالشهداء فأولئك عند الله هم الكاذبون.
Yayin da ba su zo da masu shaida ba, to wancananka a gurin Ubangiji a cikin hukuncinsa su ne maƙaryata fiye a cikin sa.
ولولا فضل الله عليكم ورحمته في الدنيا والآخرة لمسكم فيما أفضتم فيه عذاب عظيم.
Ba dan farlar Allah da ya gare ku ba da rahamarsa a duniya da lahira, to da wato azaba mai girma ta shafe ku cikin saboda abin da kuka kutsa a cikin wannan labari.
إذ تلقونه بألسنتكم وتقولون بأفواهكم ما ليس لكم به علم وتحسبونه هينا.
Hayyina, yayin da kuke karɓar zancen da harsunanku, ayyar wihi ba'dukum ala ba'rin an ba'din, shashin ku yake rawaitar kisar kuma daga shashi, wani ya gaya wa wani haka abin da ya faru. Eh, to shikenan, isnan mansubun ne ya biya masaku kenan, aw bi afadtu wata quluna, kuna faɗa, wato kuna faɗa abin da ba ku da ilimi a kansa da ba a cikin bakin ku, wato kuna yin wato bayani ko kuma kuna zance akan abin da ba ku da ilimin sa, kuma ku kuna zaton wannan abin da kuke yi hayyinan sassauƙa ne, la isma fihi, babu sabo a cikin sa.
وهو عند الله عظيم.
Alhali shi kuma mai girma ne a wajen Allah fil isma, a wajen laifi.
ولولا إذ سمعتموه قلتم ما يكون لنا أن نتكلم بهذا سبحانك.
Kallama bi hadha subhana. Me ya hana yayin da kuka ji wannan labari ku ce kai bai kamata mai magana a cikin wannan ba, tsarki ya tabbata ga Ubangiji, wato tsarki ya tabbata ga Allah Ubangiji. Wannan subhanaka wato ta'ajjubi ne, ban mamaki ne da wato ayi mamaki ma a ce an samu wannan kisa.
هذا بهتان عظيم.
Wannan wato tsananin ƙarya ne, kazibin ƙarya ne mai girma.
يعظكم الله أن
Wal irin misalin wannan zancen abadan har abada, in dai kun zama mu'minai, to tatta'izuna, to kuwa asubi zalika da wannan.
ويبين الله لكم الآيات.
Allah yana bayanin ayoyi gare ku bil amri, cikin umarni, wa nahyi, da hani.
والله عليم حكيم.
Allah masani ne da abin da yake umarni da shi kuma yake hani an gaburansa, hakimin kuma gani gwani ne fihi a cikin sa.
إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة.
Kaga wayanda suke son wato a daidaita alfasha bil lisan, da harshe, wato a cikin wayanda suka yi imani, wato bin nisbati har dangana ta ilayhim, zuwa gare su, su ne wannan jama'ar wayanda suka yada wannan zance. Ubangiji ya ce lahum azabun alim, azaba mai raɗaɗi ta tabbata gare su fi duniya, a duniya, bil haddi, da yin haddi na ƙazafi, wal akhirati, da azaba mai raɗaɗi a lahira, bin nari, da wuta, li haƙƙin lahi, saboda haƙƙin Allah.
والله يعلم وأنتم لا تعلمون.
To Allah Ubangiji ya sani ya tun intifa'a, wato ya san intifa'aha anhum, wa antum, ku kuma ku wa'annan jama'a, wato la ta'lamuna wujudaha, ba ku sanin samun tafihim a cikin su.
ولولا فضل الله عليكم ورحمته وأن الله رؤوف رحيم.
Ba dan falalar Allah da yi gare ku ba, ku wannan jama'a, da kuma rahamarsa, wa anna Allah, da kuma cewa Allah wato mai tausasawa ne mai jin kai ne bikum da ku, la'ajalakum, da ya gaggauto muku, bil uqubati, da uquba.